Yanzu an zo wajen dinner wannan suna na Sani Musa Danja da amaryarsa, ko kuma ce da a matsayinsa na angon karni da matarsa Mansura Isa. Ku bayani da zo daga safiya zuwa yamma an cashe da mawaka kala-kala, sannan kuma a yanzu an zo wannan babban katafaren hall inda za a yi fatin wannan biki, ko mu ce fatin suna da wannan jaririya da aka yi. To daman dai a harkar ana cewa bigi sai bigi, wato babba sai babba. Ba wani abin mamaki ba ne, this is 2FS Empire. Abin da aka ce has to do with 2FS ko da abin da aka ce ya shafi 2FS ba wani abin mamaki ba ne. Whatever you see, take it or leave it, this is the biggest voice in the industry. Kowa ya san cewa dukkan abin da za su yi is unique, is completely out of this world. So abin da suka saba shi ne sun suka zo suke yi a yanzu. Wannan kawai dinner ne na sunan wannan jaririya da aka haifa. Wow! Jama'a, sai ku zo mu ga irin dignitaries, manya-manyan baki da suke cikin wannan hall wanda suka halarci wannan biki. A hannun dama na ina tare da Alhaji Yusuf Cancangi, wanda aka fi sani da suna Yusuf Mai Dala. Bangaren nan kuma ina tare da wanda muke kira da suna The Last Bus Stop, wato CRC, saraki ne shi, da sarauta ne shi daga Bauchi State. Yalla bai.
A cikin bayan nan ba jimawa bai sake biyu ba aka yi ɗaurin auren waɗannan aka sha biki a
Allah hajiya Mansura, yanzu wai ya kike ji a ranki, me kike ji a daidai wannan lokacin?
Daɗi.
garin Kano. In one minute, you're welcome to this occasion.
Ka ji barci
Daɗi nake ji.
da Allah.
In a short while,
Yanzu kina jin a duniya na ko irin wannan daɗi a ce ga ki kina celebrity, kina auren celebrity, kuma yau kuna haifa wannan tsalele.
oh, ni kenan, to na mi da
Wow, ya kike ji da Allah?
So nan dai ba da dogon lokaci ba, insha Allah za mu ɗan gabatar da ƙwarya-ƙwaryar abokin tafiya.
I can't express yadda nake ji, but na san some people will, wanda suka understand za su iya nake ji a cikin zuciyata.
Akwai kuma abubuwa da muka shirya wanda na tabbatar da cewa kowa will serve himself according to according to yourself to you.
Wato ina ni ba abin da ya da ya zama to yau ko ina so ko ba na so, na zama Musa, Musa ya zama Isa.
Yau an gane turanci.
Abeg, no dance too much now, abeg.
Kun samu ɗaya ne don yanzu.
Jama'a masu sauraron wannan program namu na Superstars Video Magazine, dama kun san cewa tun nuna muku cewa we were still in Abuja. Har yanzu muna Abuja, inda muka zo mu samu mai covering din sunan Mansura Isa, the super celebrity, one of the very best da aka taɓa samu a industry, inda ta samu ɗan ɗiyarta da kuma mai gidan star, wato oga kwata-kwata, ƙirjin biki kenan, Alhaji Sani Musa Danja. So mun nuna muku kun ga yadda sha'anin biki ya kasance, kun ga yadda mutane aka ji daɗi, aka nuna soyayya ga wa'annan mutane waɗanda star ne da star suka haɗu kuma suka haifar mana sabuwar superstar. To mu ba sa gaba, mun bi sa gida so dan mu dan samu mu ji daga bakin su, mu dan kawo muku wani interview game da yadda suke ji a yanzu akan wannan karuwa da Ubangiji Allah ya ba su. So bari mu fara da kan madam, wato ita mahaifiyar wannan diya ke.
Assalamu alaikum, ƴan uwan musulmai maza da mata, masoyanmu wanda suke nesa da wanda suke kusa. Sunana Mansura Sani Musa Danja. Sunana Mansura Sani Musa Danja. Ina farin ciki da Ubangiji Allah ya anshi addu'ata, ya bani love of my life, sannan kuma ya bani iri a cikinta. Abin alfahari ne. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali ne da mijina. Sannan waɗanda suka zo suna, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah Ubangiji Allah ya ba wa kowa abin da yake so na alkhairi a tattare da shi. Na gode, na gode, ko kuma in ce mun gode ga baki ɗayanmu. Matan fim wanda suke neman miji da ba su samu, Ubangiji Allah ya ba su mazaje na gari na kowa, mazajen su ba mazan wasu ba, wanda za su zauna su ma su ji daɗi, samun kwanciyar hankali irin wanda nake tsammani ina cikinta a yanzu.
Wow, that's beautiful. Jama'a da kuke sauraron mu, kun ji wata magana da Mansura ta ce ta gode Allah da ya bata love of her life.
Wannan magana take mai ta gode Allah da ya bata masoyi ko dunkulalliyar soyayyar rayuwarta. To gaskiya ne, kuma kun shaida, mu ma mun shaida, kowa ya san yadda Mansura ta so Sani, haka Sani ya so Mansura. To jama'a, yanzu kuma we are going straight to the shi kansa ƙirjin biki, wato Sani Musa Danja, mijin Mansura, wanda Allah ya haifa musu wannan ɗiya yanzu. Sani, ya kake ji a ranka? How do you feel being a father? Yau ga ka zama uba.
Alhamdulillahi, kamar yadda kowa ya sani, dama niyyar maji haji ya yi sallah. Inda aka ce an ɗaura auratayya, dama abin da ake so wato iri. To alhamdulillah, Allah shi ne ke bayarwa, Allah kuma ya bamu. Muna matuƙar farin ciki. Kuma kamar yaushe da nake faɗa, duk lokacin da zan yi magana zan ce Allah Ubangiji ka bawa waɗanda suka yi aure ba su samu 'ya'ya ba, Allah Ubangiji ka ba su 'ya'ya don darajar annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji, duk wanda ya aure bai samu iri ba, Allah Ubangiji ka bashi. Abin da yasa nake irin wannan fata ko kuma nake wannan roƙo a kodayaushe in zan yi magana ba wani abu ne, saboda duk lokacin da aka ce ana zaune, wato irin yara ba su ba, to dole za ka ga irin akwai bambanci. Shi yasa kodayaushe nake wannan addu'a. Kuma alhamdulillah, mutane sun zo daga ko ina, wasu sun zo daga Ghana, wasu sun zo daga America, wasu sun zo daga London, wasu sun zo daga ko ina dai. Alhamdulillah dai, masoya dai duk inda suke, wasu wanda ba samu zuwa ba kuma sun turo ko ta waya ko ta hanyar email, suna mana farin ciki. Wannan ya sa na ji daɗi sosai. Kuma ni ma ina musu fatan alheri, kuma ina musu fatan Allah Ubangiji ya biya musu bukatunsu na alheri.
To da Allah, in brief, akwai abin da yake ɗaure mutane kai wanda ya zama talk of the town, ma'ana ya zama tun yana jita-jita ya zama abin surutu, kowa na faɗa opinion ɗinsa. Wai Sani, specifically, a me yasa ka bar Kano ka da birnin Abuja? Saboda irin contract da manyan ayyuka da kake samu ne, ko kuma saboda a'a, yanzu fim ɗin ne baka son sa a Kano? Bari mu.
Eh to alhamdulillah, na dawo Abuja ne ba don wani abu, saboda na lura da yanayin yadda abubuwan suke a Kano, wato an takura da yawa, ba kuma da wani manufa ko niyya na kawo gyara ba. Saboda wanda a da dai a gaskiya mun tsaya tsayin daka, wato muna bi sau da kafa abin da ake domin muna tunanin cewa na ci gaba ne. To amma da muka sai muga abu ne kawai na son zuciya kawai, duk wani wanda baya shiri da gwamnati a sa a kama shi, duk wani wanda ba a so ko kuma wani abu na so. Tunda muka fahimci wannan, kawai sai na ga to abin da ya fi dacewa shine daman kamar yanzu a misali, daman yare ne na rayuwa, daman duk lokacin da ka ji matsi a waje to ka canja, wataƙila nan ma mafi alheri ne. Kuma yawancin mutane sukan ce wai ai fim a Kano aka fara, to in na bar Kano ya zan yi? To ni dai ko da yaushe abin da nake gaya mutane, ban fa yadda gari ko wasu mutane daban ko wani yanayi shine yake ba. Allah shine yake komai, Allah shine yake ɗaukaka wanda ya so a inda ya so da kuma san da ya so. Saboda haka Allah ko da yaushe duk abin da zan yi shi nake duba. Shi yasa bana wani fargaba a duk abin da zan yi. A yau duk abin da ya faru na san Allah Ubangiji ne ya sa haka.
Wannan.